أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, muna muku gaisuwa ma'abociya rahama, muna muku barka da warhaka, barka mu da shekara. Gaisuwar mu ta na aljanna ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun dawo yau kuma a cikin zaman da muke na Muharram na sabon shekara wanda ke mun shiga, da kuma tarurruka ya danganci ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa lokacin hijirar ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kwana biyu ba mu zauna ba saboda yadda ruwa yake sauka ya hana mu zama. To, Allah kuwa ya kaddara yau ga muna a cikin wannan dandali mai albarka, cikin wannan studio wanda ke ma'asasi na Alhaji mai sunan Malam Diwanin Shehu, Allah kara masa karama. Mu kuma a nan muna roƙo Allah, Allah ya sa mu fara wannan program lafiya, mu gama lafiya. A nan tare da muna tare da malamin mu Malam Abbas, kamar yadda muke tare da shi kowane lokaci a wannan studio. Sannan kuma muna nan tare da ɗan uwana wanda yake mai matsayi a cikin masarautar Fadama, yana da matsayin bai a cikin masarautar Fadama, shine Abubakar Jibril, wanda mai lakabi da Baba ko Babs. Muna nan tare da shi, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Malam Abbas, sannun ku da zuwa. Ya gida dai, ya ruwa kuma?
Alhamdulillah, ruwa ya yi gyara.
Lafiya lau wallahi.
Insha Allah.
Insha Allah, dan muna nan cikin studio program muke game da Muharram, gwargwade tarihi, tarurruka annabi, haka haka hahada su da har zuwa hijiran ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ba program ba ne wanda ke mutum zai zamana yana wasu tambaya. Kowa zai iya yi magana a cikin maganar da ake yi. Kowa kuma zai iya tambaya wani maganar da ke bai fahimci sosai ba. Saboda muna tare da zama a nan, amma muna tare da duniya ne duka baki ɗaya suke kallon mu. Muna so mu yi shi kamar mu da jama'a ne duka baki ɗaya muke discussion. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkaci wannan zama. Alfarman wanda yake mun zaman domin shi, shine ma'aikin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Abbas, tafaddal.
To, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. To, ‘yan uwa, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gaida dukkan ‘yan uwanmu masu sauraron mu akan wannan channel na mai sunan Malam Diwanin Shehu TV. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To, kamar yadda Sheikh Malam Muhammad ya gabatar cewa muna cikin wata mai alfarma, watan Al-Muharram. To, nike jin da farko dai za mu isar da ta'aziyyanmu da jajenmu da kacco-kacconmu ga shugaba mai girma sallallahu alaihi wasallam, shugaban duniya da lahira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na shahadantar da jikokinsa da aka yi, da kuma muna miƙa ainihin ta'aziyyarmu zuwa ga Sayyidatu Nisa'il Alamin, Nana Fatima ta alaiha salatu wassalam. Muna kuma miƙa gaisuwarmu zuwa ga Sayyidina Ali karramallahu wajahu da rasuwan ‘ya'yansa da jikokinsa wanda aka shahadantar da su. Muna kuma miƙa dukkan ta'aziyya ga dukkan musulmin duniya, dukkan wanda ya ji wannan abu ya shafe shi duka, muna miƙa ta'aziyya zuwa gare su. Sabida jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan musulmi ya shafe su. Abin da ya faru daga Karbala abu ne wanda yake tarihin shi ba daɗin ji, ba daɗin ji. Ba ga 'yan Shi'a ba, har ga mu Ahlus Sunna. Har ga mu Ahlus Sunna, wallahi in ka ji babu daɗi, babu daɗi, akwai takaici, akwai takaici. To amma abin da Allah ya riga ya rubuta haka yake. Shi yasa muna miƙa ta'aziyyar mu ga dukkan musulmin duniya. Allah ya ba mu albarkacinsu. Allah ya ba mu albarkacinsu, yadda suka tsaya suka dage kan addinin musulunci har addini ya kawo mana yanzu war haka. To muna godiya, muna musu godiya, muna musu godiya da dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka taimake shi, suka ƙarfafe shi, Suka kawo mana addini tun daga sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, waɗanda suka yi hidima kan addini duka muna gode ma kowa da kowa, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, mu ma Allah ya kyauta namu, mu ma Allah ya sa mu yi hidima akan addini kamar yadda su ma suka yi. Nike jin wannan shine farkon abin da za mu fara da shi. Da yake nike jin watan Al-Muharram wata ne mai ɗimbin tarihi. Wata ne mai ɗimbin tarihi. Akwai abubuwa, waƙi'o'i da suka auku cikin watan Muharram suna da yawa. Suna da yawa, suna da yawa. Shi yasa nike jin za mu duba wani abu daga ciki kaɗan mu faɗa. Na'am. Kaman da yake akwai wani rana daga ciki da ake ce ma Tasu'a da Ashura, waɗansu ranaku biyu, wanda ranakun nan suna da tarihi cikin Musulunci. Na'am, to bari in kawo wannan hadisi wanda aka karɓo daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qal, yake cewa qadaman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ya zo ya tarar da waɗansu Yahudawa yasumuna yawma Ashura, suna yin azumin Ashura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasalahum an zalika faqalu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye su, ya ce, yaya kuke azumin Ashura ranar 10 ga watan Al-Muharram? Sai faqalu inna hadha al-yawm azhara Allah fihi Musa wa bani Isra'il. Shi yasa suka ce muna farin cikin nuna murna da nuna godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a ranar ne Allah ya tsiratar da Annabi Musa, ya tsiratar da kakanninmu bani Isra'il. Ala qaumi Fir'aun. Akan wannan ne Allah ya rinjayatar da su, ya tsiratar da su. Lokacin an ce ranar Ashura ne Fir'auna ya matsa ma bani Isra'ila har ya kai su bango, har su kuma suka nemi su shiga cikin kogin nan su wuce. Kogin kuma ta dare hanya 12, kamar yadda su bani Isra'ila ƙabiloli ne guda 12, kowane ƙabila ya ɗauki hanyarsa. Sai bayan sun wuce, da yake gab da kusan sallan asuba ne haka, sai su Fir'auna suka ji, sai suka ce bari mu bi bayansu, mu ce su, sai suka bi su. Fir'auna yana da bataliya, ko in ce mayaka 70,000 a gaban shi, 70,000 a baya. Amma da ya bi su, sai Allah kuma ya jarabce shi, ya kawo duhu ya sa bayan Annabi Musa. Su sun wuce sun ga haske, su kuma wayannan sai ya zama na duhu na tare da su. Sai gaba ɗaya kuma sai Allah ya shafe su, har ya kai inda Fir'aunan da ke ganin cewa kaman ana rabbukumul a'la, shine babban sarki, shine Allah, sai ya kai inda yake ya zo ya ce la ilaha, amantu billazi la ilaha illallazi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce bai yadda ba. Zai ce la ilaha illallah, sai Allah ya ɗauko, ya sa mala'ika Jibril ya zo ya ɗauki laka ya sa bakin shi, ya ce laka, maimakon ya ce la ilaha illallah, sai Allah ya halakar da shi. Shi yasa suka ce suna murna ne saboda irin wannan ranar ne Allah ya tsiratar da kakanninsu, irin ranar Ashura. Ranar Ashura. Shi yasa ranar Ashura Allah ya halakar da Fir'auna. A ranar Ashura Allah ya tsiratar da Bani Isra'il. To wai saboda wannan yasa suke murna, suke farin ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fananu nasumuhu ta'aziman lahu, faqal na'am, su Bani Isra'il suka ce fananu nasumuhu ta'aziman lahu. Sai mu muna yin azumin ne saboda girmamawa ga wannan rana da kuma nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu aula bi Musa minkum, fa amara bi saumihi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai in har Allah ya tsiratar da Annabi Musa kuna murna, to ai mu ne muka fi kusa da Annabi Musa, mu muka fi cancanta mu yi azumin Ashura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da su riƙa yin wannan azumin. To nike jin a cikin ranar Ashura, ya zo a cikin ranar Ashura cewa a ranar ne Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina salatu wassalam. Da yake Annabi Adam shi komin shi juma'a juma'a ne, kuma sai ya dace da komin shi nan da zai zo juma'a duka kuma ranar Ashura. Ranar Ashura ranar juma'a aka halicce shi, ranar Ashura ranar juma'a aka karɓi tuban shi, ranar Ashura ranar juma'a aka sa shi cikin aljanna, ranar Ashura ranar juma'a kuma aka cire shi daga cikin aljanna ya sauko ƙasa. Duka Ranar Ashura, Ashura. Na'am. Haka kuma a ranar Ashura ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci al'arshi. A ranar Ashura kuma Allah ya halicci kursi. Ranar Ashura Allah ya halicci sammai bakwai, Allah ya halicci ƙasai bakwai. A ranar Ashura ne kuma Allah ya halicci wata. A ranar Ashura ne kuma Allah ya halicci rana. A ranar Ashura ne kuma Allah ya halicci taurari. A ranar Ashura ne kuma Allah ya kawo Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina salatu wassalam duniya. A ranar aka haife shi. A ranar Ashura ne kuma Annabi Ibrahim Allah ya tsiratar da shi daga wannan wutan Namaruzu. Aka tsiratar da shi. Kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. A ranar Ashura aka yi wannan. Haka kuma a ranar Ashura ne aka tsiratar da Annabi Musa. Haka kuma ranar Ashura aka halakar da jama'an Fir'auna da shi da mutanen shi. Haka kuma a ranar Ashura aka haifi Annabi Isa. Duka ranar Ashura ne. Haka kuma ranar Ashura aka ɗaga Annabi Isa daga ƙasa zuwa sama. Duka a ranar Ashura ne. A ranar Ashura kuma haka Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa Annabi Idris wa rafa'nahu makanan aliyya, shi ma a ranar Ashura ne. Haka kuma a ranar Ashura ne Annabi Nuhu jirginsa alayhi salatu wassalam ala nabiyina salatu wassalam, jirginsa ya je wastawat ala Judi, ya je ya hau kan wannan dutsen nan da ke tsakanin Iraki da Turkiya, nake jin kamar haka masu abin nan suke cewa ko. Na haka kuma a ranar Ashura ne Allah ya ba Annabi Suleiman mulki, mulki mai girma, wanda yake cewa la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da bai taɓa dacewa ga wani bayana. Shi yasa ranar Ashura ne. Haka kuma ranar Ashura ne Allah ya fitar da Annabi Yunus daga cikin cikin kifi ya kawo shi duniya, aka karɓi tuban shi bayan ya zauna cikin duhu duhunnai. Haka kuma ranar Ashura ne Allah ya mayar ma Annabi Yaqub da ganinsa lokacin da ya yi ta kuka saboda rashin ainihin ɗansa Annabi Yusuf. To ranar Ashura Allah ya mayar mishi da ganinsa. Na'am. Haka kuma ranar Ashura ne Allah ya fitar da Annabi Yusuf shi ma daga Jub, daga wannan ramin nan, ko in ce rijiyar na, tsohuwar rijiyar nan tana nan a Misra. Ranar Ashura ne. Haka kuma ranar Ashura ne Annabi Yunus, ranar Ashura Allah ya yaye mishi wannan ciwon da ke tare da shi. Baka shafna anhu dur. Na'am. Haka kuma ranar Ashura ne Allah ya soma saukar da ruwa daga sama. Yanda muke ta fama da ruwa, ake ta ruwa. To ranar Ashura ne Allah ya soma saukar da ruwa daga sama. Shi yasa za ka samu azumin ranar Ashura yake da ainihin matuƙan muhimmanci, saboda abubuwa da yawa, abubuwa da yawa ranar Ashura ya faffaru. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da suna yi, shi ma ya ci gaba da yi. Haka kuma kamar yanda, na'am, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya tarar da su suna azumi, ya ce zai yi azumin Ashura. Sai ya zamana Tasu'a ma sai ya ce in ishtu ila qabil la asumanna tasi wal ashir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake cewa in har Allah ya sa na samu tsawon rai baɗi, zan yi azumin 9, zan yi azumin 10. Bayan nan sai ya ce kuma ya kamata musulmai mu yi abin da zai saba ma Yahudawa. Ya ce haka in muka yi 9, muka yi 10, mu yi ma 11. Shi yasa a yi azumin muka guda nawa kenan? Guda uku kenan a jere. Saboda a saba ma, yake cewa sumu yawman wa ba'dahu wa yawman wa khalafu sunnatal yahud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi azumin Tasu'a, ku yi afwan, ku yi Ashura, ku ƙara kuma ɗaya bayan Ashura. Kaga nan umarni kenan ko? Sannan kuma ya nuna cewa in ya rayu zai yi azumin kuma 9, sai Allah kuma bai nuna masa wannan lokacin ba. Shi yasa nan azumi guda uku kenan muke da shi. Shi yasa wayannan abubuwa ne wanda yake cikin tarihin musulunci, ya kamata mutum ka ji wayannan tarihi saboda kai ma ka san menene kake kan addininka. Saboda in an ce wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
In har baka da tarihin addininka, to nike jin abubuwa da yawa za su zo su wuce baka sani ba. Saboda ranar Ashuran nan akwai nafifilin da ake yi, ranar Tasu'a akwai nafifilin da ake yi, akwai addu'o'in da ake yi, akwai askarin da ake yi, akwai abubuwa da yawa da ake yi, nike jin ba sai mun faɗe su a nan ba. Nike jin kowa ka je zawiyanka za ka samu ana rarraba waɗannan abubuwa. Akwai rubutun da ake ma ana sha. Duka nike jin in har ka je zawiyanka ƙilan ka samu muƙaddaminka ko kuma malaminka ya nuna maka ga abubuwan da ake yi. Shi yasa rana Ashura rana ne mai matuƙan muhimmanci, rana ne mai matuƙan tarihi a cikin tarihin duniya. Nike jin shi yasa gashi kuma muna gab da Ashura, da yake yau 7 ga wata ko? 7 ga watan Muharram, nike jin yau Litini 7, gobe Talata 8, Laraba zai zama Tasu'a, zai zama ranar 9, sai Alhamis zai zama Ashura ranar 10, Juma'a zai zama 11. To nike jin sai mu yi ƙoƙari mu sa niyya mu samu mu dace da wannan ladan da ke ciki. Allah ya taimake mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, muna isar da gaisuwa a daidai wannan lokaci a cikin studio nan na mai suna Malam Diwanin Shehu. Allah ya saka masa da alheri. A nan muke mika dubun gaisuwa zuwa dukkanin wanda yake suna kan wannan platform suna kallon mu live a YouTube ne ko kuwa a TikTok. Muna gode ma kowa. Abin da yake akwai ne da farko, abin da zan faɗi ko kuwa in ce tambaya ne zuwa ga Malam Abbas game da Ashura da Tasu'a. Da yawan lokaci muna ji ana cewa Ashura da Tasu'a wasu kalamai ne biyu wanda yake suka wanzu a duniya, amma ba kowa ya san ma'anan Ashura da Tasu'a ba. Aka ce Ashura, menene ma'anan Ashura? Da yawan lokaci jama'a sun san ana cewa Ashura, Ashura, ana azumi, ana azumi ne, ko kuwa idan ya kai da iyayenmu sai a mana rubutu a ce Laraba gana. To idan aka ce Ashura, menene ainihin kalaman Ashura? Me ake nufi da Ashura? Na'am. Wannan kalman nan me ake nufi da Ashura?
Na'am. To, alhamdulillah, Sheikh Malam Baba, ita Tasu'a ma'anan 9 ga watan Muharram, Tasu'a. Ashura kuma ma'ana 10 ga watan Al-Muharram, watannin Musulunci kenan. Da yake Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, bayan hijira, duk da hijiran ba cikin Muharram ya yi hijira ba, ya yi hijiran ne daga ƙarshen Safar zuwa Rabiul Awwal ya kai Madina. Shi yasa amma Sayyidina Umar cikin shekara na hijira na da kamar shekara 13 zuwa 14, Sayyidina Umar ya ce ya kamata hijiran nan mu mai shekarun nan mu ɗauki lissafin zana hijira. To daga lokacin aka samu cewa tun da dai Muharram shine watannin Larabawan da aka sani, a ɗauko daga Muharram farko, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumadal Awwal, Jumadal Sani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, duka a haɗa su ya zamana a samu watannin Musulunci guda 12. Kamar yadda kowane abin nan za ka samu, kamar yadda Iraniyawa suna da watanninsu, Turawa suna da watanninsu, Indiyawa, kowanne na da yanda yake lissafin watanni. Shi yasa cikin watan Almuharram ake samun kwanan 9 shine Tasu'a, kwana 10 shine Ashura.
Duk da yake ɗazu nike jin kaman na yi wani mantuwa, shi ainihin cikin ainihin Ashura, kwanukan Ashura nake cewa abubuwa da yawa sun faru. Haka kuma cikin ranar Ashura ne aka shahadantar da jikokin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su Sayyidina Hussein da sauransu. Shi yasa nike jin da ainihin shahadantar da shi yau muna da shekara 491,000 da kwana 5 yau. Wanda ya daidai da za mu iya mu ce shekara 1387 ainihin shahadantar da shi zuwa yau. Shi yasa ranar Ashuran nan rana ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake abubuwa da yawa sun faru. Shi yasa nake jin takaitaccen tarihi, sai dai Malam Muhammad kuma ya cika mana sauran magana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ƙwarai ƙwarai. Ai Malam Abbas, ka riga ka yi bayanin duka. Da yake zartutukan da aka ɗauko na Ashuran cikin Muharram wannan suna da yawa ne. Wannan labarai, ababen da ke yawo kana cikin wanga kwanuka masu girma ne sosai sosai. To wanda ya fi duka girma shine jikokin ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke an shahadatar da su. To amma wani lokaci da yake wani lokaci musulmai kamar muna kau da kai wurin wannan saboda irin cece-kucin da yake kawowa, amma ya faru. Abinda kuma ya faru ko ba hana mutane sanin shi ko ba hana mutane faɗin shi. In an ba da tarihin Abi Lahabi, me yasa bai zai yiwu a ba da tarihin wanda ke za su suka kashe jikokin Annabi ba?
Na'am.
Dole.
Na'am.
Shi yasa dole ne a faɗi shi wani lokaci. Mu dai wasu fanni ne ke cewa a sasanta sassauci wurin wannan, amma dai ya faru an kashe jikokin ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman Hussein wannan wata. Wannan kwanuka aka kashe shi, aka masa kashi wanda ke ba na alkhairi ba. Wayanda suka yi kashin kuma wanda ke sanannu ne kuma a cikin musulmai, bai daɗi ba. Wani ya ce ko dai muna zaman Karbala ne, a'a, muna zaman tarihi ne, lokacin shi ne.
Tarihi ko in ya zo kan abu a bi shi.
Ana bin shi. Zaman mu, manufar mu kawai zaman New Year ne na Muharram shine zaman mu. Amma kwanukan ga duka kwanukan ne, ababen ne ta gwakanan ne cikin wanga lokaci kenan. Ya faru gaskiya bai yi daɗi ba. To amma ala kulli halin jikoki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi, tarihi zuwa Annabi da saukan Alkur'ani sun sauko, wanga duka sun zo bayan waɗannan ne, sannan wanga kisa ta uku. Shi yasa mun gode da Allah wanga ta sauka sannan wannan kisan ba ka ba abin ba zai kyau ba. Za dai a raye ne za a kashe su, za abu za ta faru. Ba manzo Allah a raye ma abin ga shakhsiyan ma da aka kashe Hussein, duniya ta je duhu kwanuka 3. Duniya ta yi duhu, Turawa na da tarihin wannan, ta yi duhu kwanuka har 3 ana cikin duhu. To na gaci manzo Allah na raye da bakin Allah ya ba manzo Allah haƙuri.
Amin.
Eh, Allah kara masa haƙuri. Mu kuma musulmai da muke jin zafin wannan lokaci, mu ma Allah ya ba mu haƙuri. Masu kuma nuna bakin cikin su wannan lokaci, kada wani musulmi sai ya ce kaman ba daidai ba ne. Ka kama naka kawai, su kowa kama nashi, kowa ya nashi. Ba ka hana wani makoki. Inda ake makoki, in ana kuma aure kusa da shi, ba ka hana wani buga ganga, saboda sunna ne buga ganga wurin aure. Haka ma ba ka hana kuma mai makoki kuma kuka, saboda sunna ne ko kukan. Shi yasa ya bar kowa kan fannin shi. To amma ni focus na nan shine sauran taririka, wasu taririka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi da mu zuwa har zuwa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an fara masa wahayi ne. Wahayi da aka fara masa wahayi ne ta mafalki. A lokacin annabtakan bata cika sosai ba, shekarun bata yi sosai ba. Shi yasa yana samun kowane mafalkin yayi duka tabbatacce ke. Ana so a nuna da mutum mafalki yana da ma'ana a cikin rayuwar mutum. Shi yasa annabawa duk baki ɗaya kamin wahayi ta zo musu zahiran sai ta fara zuwa musu a cikin bacci. Kuma ta zo musu ko tabbatacce ne. Manzo Allah ya kai duk abin da zai gani a cikin bacci ina ganin shi a farki. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi mafarki da cewa ya yanka ɗansa, an umarce shi da ya yanka ɗansa Annabi Ismaila.
Ya bani inni ara fil manami anni fanzur ma za tara.
azbahuka Haka ya faɗi. Ya ce ba ɗan shi, ya kai ɗana, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, na fa gani fa cikin bacci na cewa dai kai na yanka ka. Shi yaron da yake shi ma jini annabtaka na tare da shi, zai zama annabi. Ya san uban shi ko annabi, shi ya ce da uban shi fa Ya abati.
Qala ya abati If'al ma tumar.
Ma tumar.
Satajiduna insha Allah
mina sabirin. Ya ce ya ubana, ya ce ka aikata abin da aka hore ka, mana kenan an hore uban kenan. Na sani da kai wallahi ba za mu faɗi ba, amma da yake mu ba annaba ba ne sai ba mu faɗi, amma mu annabawa dole ne Allah ya kisa mu faɗi wannan. Ka gani, shi yasa manzo Allah daga mafarki ne haka ya fara zuwa mai, har ya fara zuwa, har lokacin da ya fara zuwa cikin kogo Hira. Manzo Allah ya je kogo Hira, yana zuwa yana zama cikin kogo Hira. Al'adan abin iyayensa, kakanninsa ne. Kowanne su ya kai wani shekaru shiga ya fara keɓe kansa yana zuwa kogo Hira. Manzo Allah ko da ya kai wani shekaru shi ma shi fara zuwa kogo Hira. Daidai kwa dace ko da lokacin annabtaka. Daga kogon Hira ne mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya zo masa. Farkon ya ga mala'ika Jibril a rayuwarsa tun da aka haife shi, ya ga mala'ika Jibril kuru-kuru shi da cikin kogon Hira. Ya ga mala'ika, ya ga mutu, ya ga halitta ne ba irin wanda ke ya san ya saba da idanunsa da fahimtansa. Halittan kun shi ya zo masa da wani sako, yana ce masa ikra, kai karatu. Farkon aya ko tsura ko ayan ta fara sauka a cikin Alkur'ani da ta zo a cikin kunnuwar annabi shine ikra, kai karatu, ba ce kai zikiri ba. Farkon aya ita ce ikra bismi rabbikal lazi khalaqa, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Allah ce kai karatu, farkon ayan kenan. A cikin kogon Hira wannan ta auku masa. Manzo Allah ya gani, ya bar kogo ya tafi gida cikin shi makarkata, yana cikin razana saboda yana mamaki mai wani irin halitta ne ta zo masa cikin wanga kogon Hira. Sa'annan wani bai taɓa bashi labari cikin wanga kogo ga abin da yake ana gani ba. Shi ma ba bashi labari a bacci ba ma, balle ya san kamar a ya zo ya ga wani a cikin kogo, don ya saba gana baba a bacci kuma ya gansu a farke. Shi sa isharan farken shi bacci yake gani, amma wannan bai gana bacci ba. Sai da ya tafi gida shi yana cikin razana da makarkata ko lafiya. Allah sai yana da mata mai hankali cikakkiya, mai cikakkiyar hankali, mai basira. Ita ce wanda ke ta hamshi, ta fuskance shi da abin da ke ya zo da shi, ta yi fira da shi har ta gano abin da ke tare da shi. Ta ce wannan ba zai zama abin da ke da tashin hankali ba. Ya kuta nemi wani rafaninta a masa bayan da masanin littafin shi ya san irin wa'annan ababa. To irin haka manzo Allah ya soma da shi. Kaga annabtakan annabcin kenan ta fara zuwa kenan sannu sannu. Duk wani manzo Allah da ka ji shi nan ya ci duniya duk gaba ki ɗaya da Alkur'ani mu'jizan shi nan. Da ka ji shi ya kira rana lokacin da ke ba rana, ya kira wata lokacin da ke ba wata, da ka ji shi ya bar rana ta koma bayan ta hau, da ka ji shi ya kira ruwa lokacin ba ruwa, to ya fara wanga annabtaka shi da wanga wuri ne. Daga wanga kogon Hira na annabcin ta soma mai. Ya tafi, matan shi ta karɓe shi, za a tafi wurin Warakata bin Naufal. Aji menene labarin wannan. To Allah ya saka da manzo Allah alkhairi, Allah kara masa mu'jiza duniya da lahira, Allah ya samu kuma cikin himarsa.
Na'am. Na'am, to da yake na ji
Amma firan mu bai fi da mu cikin maudu'in.
Haka ne.
Za ka kai magana maudu'in ka ci kuma cikin maudu'in na kai bada cikin maudu'in.
Haka ne, haka ne. Da yake na ji ka kawo garu Hira su garu Sau, to shi yasa to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da yake ana magana da mutane ne bi qadari uqulihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi tunda Allah ya kawo shi duniya yana tare da annabtan shi. Akwai inda yake cewa kuntu nabiyan wa arifin bi nubuwati wa adam bainal ma'i wat tin. Ni annabi ne kuma masani, na san cewa ni annabi ne tun annabi Adam yana tsakanin ruwa da yumɓu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zai iya cewa kafin risala ya zo mishi ko kuma kafin annabta ya zo mishi yana Maka. A mu dai mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ma halicci duniya ma annabta na nan tare da shi, risala na nan tare da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da don wanda lokacin da aka ya zo duniya, daga zuwansa duniya, duk da yake Kamar yadda ake haihuwan kowa da kowa, shi ba inda ake haihuwan kowa da kowa, shi ta cibi ya sauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana saukowa kuma yayi sujada ga Allah subhanahu wataala, ya daga yatsa. Ya daga yatsansa yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni muhammadur rasulullah. Na shaida cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa ni ɗin nan annabi Muhammad manzon Allah ne. Daga nan har an ce Nana Aminatu alaihi salatu wasalam har ta kalle shi, har ta mishi wayansu baitoci, har ta karanta wayansu baitoci. Afuwan, a yafe mun, ban iya na rubuto da na karanta ma. To tun daga nan ita ma ta gane cewa ba ƙaramin mutum ta zo da shi ba, ba irin mutane ba ne. Muhammadu basharan lakal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan har ya rayu cikin garin Makka. Magana ne dai mai tsoka kawo cewa ya zuwan su wurin Warqat bin Nawfal, har ya zamana yana zama cikin garu Hira. Sawabi Hira in littahannusi muddatan fa albasahu zakal jalalati burdatan. Mai 20 na yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin garu Hira saboda ibada. Shi yasa wanda yake in ka ce manzanci bai zo masa ba, ya za a ce kuma yana ibada? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin duniya ma shi yana manzo ne. Shi yasa ya zauna garu Hira saboda mene? Lokacin da zaman shi garu Hira ɗin nan, lokacin ya yi shekara na kusan shekara 40 ko? Sannan har mala'ika Jibril ya zo yake ce ikra ikra, yake cewa ma ana biqari. To nike jin anan ya zo na kusan shekaru 40, lokacin duka yana cikin ma'arifa ne. Duka lokacin shekaru 40 ɗin nan duka yana ciki, kuma lokacin ma ya fi jin daɗin mu'amalansa da Allah subhanahu wataala. Lokacin ya fi jin, shi yasa ma'arifa ta fi ilimin baɗini, ilimin haƙiƙa ya fi ilimin shari'a yawa. Shari'a ya zo kamar shekara 23 da sauransu aka samu shari'a, amma haƙiƙa tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cikin haƙiƙa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zauna nan garu Hira. Daga baya Allah ya aka kawo mala'ika har ya soma kira ga Allah subhanahu wataala, har ya kira mutanensa, wa anzir ashirataqal aqrabin. Ya kira mutanensa yake gaya musu cewa shi manzo ne, kaza kaza kaza, magana dai mai tsawo, har wayansu suka gaskata, wayansu kuma Allah bai so su da hakan ba. Sai manzo Allah har Allah ya ce mishi fasda bima tumar, ka bayyana da abin da Allah ya umarce ka da shi. Manzo Allah daga nan sai ya soma kiran kowa da kowa, ana kira, ana ga ana kiran mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin wannan da'awan har ya zamana aka soma samun sahabbai. Sahabbai sun soma taruwa, sai zamana daga nan a cikin shekara ta 5 sai zamana tsanani ya soma tsananta ga sahabbai da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafirai suka sa su a gaba, suka sa su a gaba har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira a wannan shekara ta 5 da zuwan risala. Yayi hijira da shi da sahabbai kamar mutum 10 suka je abin nan Abasiniya za a ce ko Habasha, suka je can da kuma abin nan har da Sayyidina Usman lokacin da matansa da Ruqayyatu diyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi kaman watanni 3 suna can. Daga baya sai suka ƙara dawowa Maka. Da suka dawo kuma still abin da bai yanke ba, damuwa yayi yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai kuma aka ƙara koma Habasha, har kamar sahabbai wurin mutum 73, mata daga cikinsu kamar mata 11, aka koma can wurin sarki Najashi har ya karɓe su kuma hannu biyu. A lokacin akwai Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, ƙanin Sayyidina Aliyu, har ya zamana ya karanta ma Najashi suratu Maryam. Najashi ya ji wannan suran yana siffanta komi da ke cikin addininsu, ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya yi ta kuka, har Allah ya taimake shi da shi da mukarrabansa suka karɓi musulunci. Daga nan kuma suka ƙara dawowa, su musulmai suka dawo kuma gida Makka. Kaga nan an samu hijira nawa? Hijira biyu kenan.
Shi yasa wani ran yake tambaya wai hijira nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce an yi hijira kaman guda biyu zuwa uku, ko in ce na huɗu ne aka je Madina. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zauna shekara ta 7 kenan ana da'awa. Daga nan kuma still abin da bai yanke ba har aka ƙara komawa Ta'if. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai suka je Ta'if, lokacin har da su Sayyidina Musa al-Ash'ari, har da su duka suka je wurin, da sauran wayansu sahabbai da suka fito Yaman suka zo suka same su nan. Sai ya zama na mutanen Ta'if ba su tarbe su tarbo mai kyau ba. Duka duka kamar dai wata ɗaya suka yi nan, sannan sai suka dawo. Kasancewan mutanen Ta'if an samu wawaye daga cikinsu har suna jifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna musu abin da bai dace ba, suka dawo gida. To da suka dawo gida daga baya, kamar lokacin da ainihin baffansa ya rasu, matarsa Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha, ita ma Allah ya karɓi rayuwa. Daga nan sai kunci da damuwa ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa. Daga nan ne sai suka yi hijira. To na'am. To bismillah.
Mun fade shi zuwa wasu.
To ba laifi.
Tunda an hau kan karatu ne.
Na'am.
Shi ne kuma manufan da ya kafa, shi ne kuma manufan da ya
Na'am. To ba
Ƙarshe dai ka ji irin himman da sahabbai suka yi.
Na'am.
Himman da sahabbai suka yi.
Na'am.
Wanda zai suka da mala ba su ba. Himman da sahabbai suka yi. Sahabbai sun yi himma sosai. Himman su na ya so dan ba himma ba da shi ga shi abar addini. Ai wahala ya kawo hijiran. Ba zaman lafiya ba ne kawo hijiran, wahala ya kawo hijiran. Duk wahala ga kuma kan kiyaye addini da ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Manzo Allah rayuwar shi akwai wasu contribution da ya yi a rayuwa wanda ke manzantaka annabci bai zo masa ba zahiran. Akwai wani zaman da aka ce mai Khilful Fudul. Wannan Khilful Fudulun nan a lokacin Makka kamar no man's land ne, kowa na iya ƙarfi ya ci, kana da ƙarfi ka ƙwace. To akwai wani bawa Allah da ke fito Yaman ya zo ya yi kasuwanci a wurin abin ga Asi bin Wa'il, wani mutumin Makka ne wanda ke mai arziki ne, yana ji da jama'a masu ƙarfi na kusa da shi. Ya zo wurin ya sayi kaya aka yi kasuwanci, ya zo yau shi ce mai je gobe zo, ya zo ya ce mai je gobe zo, kai kashe da ya gaji ce bai je ma kawai bai biya. Shi kenan ƙarfi ya ci. Shi kenan da bawa Allah ga ya ta yi yadda shirya abin ya kasa, ya je ya kasa, ya je hau tudun Jabal Abu Kubais, ya yi kuwa mutanen Makka sosai. Ya ce ya ga alamu kan mutanen Makka azzalimai ne, hankalin kowa ya fara tashi. Shi je gidan abin ga Abdullahi ibn Jad'an, mai kuskuren sunan nan ba, ya je kira aka je wasar da zatuttukansa wannan wuri, ya nuna an zalunce shi a wannan kasa, kuma kasan da ake cewa kasa ce mai tsarki da ake zuwa ake aikin haji, kasa ce wanda ke ana tunani bayan Allah za su taso a cikin wannan kasa, ga zaluncin da aka masa, in dai ba ƙwace masa hakkinsa ba da zai koma kasan Yaman kuma ya yi shela, ya yi advertise, ya shaharar da kasan Makka a zalimai da kowa ya zo kasuwanci da su. Shikenan wanga bawa Allah da ya ba wannan labari, shi hankalin mutane tashi, shi jama'a suka zamna shawara, aka zamna aka yi shawara yadda za a yi a gudanar da lamarin nan, a samu wani bawa Allah hakkinsa, sa'an nan kuma a kafa wata doka a cikin ƙasar Makka kan irin wannan zalunci. To da aka yi shawara da a zamna kan wannan lamari, sai suka ga zaman nan ba zai yi ba sai an samu mutum ɗaya wacce cikin wannan zama. Kuma wanda ke kai wannan zama daga mai shekara 40 sai mai shekara 60, a lokacin ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana shekara 20 ne. Sai aka ce sai an kirawo shi ya zama na cikin wannan zaman. Aka masa kowa ya yarda shi an kirawo shi. Manzo Allah gashi nan dan yaro a cikin wannan shekaru. Ya ce ma Allah ka kawo shi ya zama cikin wannan Hilful Fudul.
Ko ana faɗin wannan zaman na Hilful Fudul saboda da aka kawo wannan shawara, jama'a uku suka tashi suka amince, suka confirm a zamna a shawara da gaske a kafa doka. Wayannan jama'a uku duka baki ɗaya, kowanne sunan shi Fadlu, ɗaya sunan shi Fadlu, na biyu Fadlu, na uku kuma Fadlu. Shi yasa aka ba da wannan, aka ba wannan zaman na Hilful Fudul, saboda wannan jama'in Fadlu shine Fudul. So a bani su Fudul kenan, su Fadlu Fadlu kenan. Aka zamana aka yi shawara, aka dace kan wannan shawara, aka kafa doka, har aka kwashe ma wannan bawan Allah nan hakkin shi, aka ba ya tafi. Zama ta yi kyau saboda manzo Allah ya kafa zaman, ya kuma ba da hujjoji, ya kuma ba da hukunce-hukunce da kuma shawara yadda za a yi. Aka tsara abin mai kyau, ya zamo Makka ta zamana ta inda ba wani zalunci. Duk wanda dai zalunci, ko da ɗan wane, da mu haɗa kai ne mu ƙwace hakkin mutum. In ya kiya kuma mu haɗa kai a yake shi. Haka dokan ta zama cikin ƙasar Makka, har Makka ta samu zama lafiya ta aminci, ba kidnapping, ba zalunci, ba ƙarfi yaci, ba kwashe, ba fashi. To wannan zama an yi shi ne da ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin ba annabi ba ne, manzantaka bai zo manzo, amma ya contribute sosai. Har lokacin manzantaka ma ya zo ma ya ce inda ma bayan annabci ya zo, musulunci ma ta zo, an kira shi a zamana a yi da wannan shawara, ce wallahi da yana sosai da zai amshi wannan shawara. Bai duba ya ce ba kafirai ba ne fa, ce inda an kira shi a yi irin zama haka na gyara, wallahi ya zama da su a yi wannan gyara. To kaga gyara ya girmi mutum kenan, ba shi da wani babban ko wani yaro ne, ana gyara ne in abin gyara ya zo kenan. Haka ake son bayan Allah su yi. To wanga yana daga ɗaya cikin contribution da annabi yayi a lokacin annabci bai zo masa ba.
Alhamdulillah, kamar yadda Malam Muhammad ya gwada game da batun irin gwagwarmayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi game da mutanen Makka, har iya ya kafa wani doka kan batun zalunci wanda yake a zalunce shi na zamantakewansu a bigirin na Makka. Wannan haka yake, an ka duba yau a duniya da muke ciki, sai ka ga mutane suna wasu zantutuka wanda yake bai dace ba a cikin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan duka na gwada mutane kaman duniya yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin mutum ba ne. Hatta Turawa sun binciko sun gwada the most influential man on earth today. Shine na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na farko wanda yake an binciko wanda ke the most influential. So Turawa ma kenan sun gano kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi influence a duniya ne wanda muke tun duniyan dubu ɗari da ɗari huɗu da wasu 'yan kai har zuwa yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine the most influential. To me ya kai ya kawo mu musulmai za mu ta wasu zantuka na suka game da janibin manzo sallallahu alaihi wasallam? Haka ya zo da yake cewa cikin Qur'ani, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." To bil mu'minina raufur rahim, me ake nufi da mu'minina raufur rahim? Wannan ne ya zo rahama ne gare mu baki ɗaya. In dai ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san cewa wannan lalle rahama ne ga talikai baki ɗaya, alami ne baki ɗaya, alamina baki ɗaya, duk duniya baki ɗaya, ba shi ga baki, fari, ko wani kabila, ko Fulani ne, ko Bare-bari ne, ko dukkan baki ɗaya nashi ne duk baki ɗaya. To me ya kawo har mutane suna zargi su ce ai Annabi ana kai shi wani matsayi da bai kai ba? To matsayin ma da Allah ya kai shi, an san shi. In an san shi, a fito faɗi muna. Har yau ba iya an fito faɗi muna ba. To shi sa ya zamo ra'ufun, rahama ne ga dukkanin da talikai baki ɗaya. Mun gane? Yasa abin ina tafiya irin ire-iren haka, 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 haka. Ya zo cikin Suratul Bayyina, "Lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allahi." Rasulun min Allahi. Da in sa ma mu sa kan rasulun min Allahi, to don Allah ai zance ta kare. Zance ta kare. To me ake so a gwada mutane yau? Gaskiya wallahi tallahi, idan ba mu kama Annabi ba, wallahi ai mun wofinta. Kaico mu wallahi. Ina jin wannan zance yana da kyau, ya kamata mutum musulmi duka ya san daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga zan ba Malam Abbas shi ma ya kara mana bayani ga haske na manzo sallallahu alaihi wasallam.
To, na.
Kamin Malam Abbas ya je, da kai batun Western abin ga scholars da suka magana kan batun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana karanta wasu magana ɗaya daga Western scholars. Mu da Michael Hart.
Maka J.H. Hart. Shi wanga mutum ya mutum ne wanda ke mai neman igan manyan-manyan mutane waɗanda ke sun ci duniya da iya yin su. Da akwai wani buku na rubuta da ake cewa wai mun karanta ma masu ji su ji. Wai in his book The Hundred, wai a ranking of the most influential persons in history. Hart, shi Michael Hart kenan, ranked Muhammad first. Ya rank, ya kawo Annabi farkon matsayi, first, stating, ina cewa, "My choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential persons may surprise some readers." It will surprise them though, indeed. But he was the only man in history who was supremely successful on both the religious and secular level. In ji Michael Hart. Ya ce duk wata fuska addini da zamantakewa da mutane da wurin iyalai, manzo Allah yana rank first, ya fi kowa iya yi, ba wanda ya kai shi yi. Kuma mutum ne wanda kake cewa mutum ne irin ka na shi kenan, ya fi kowa iya yi. An kawo shi kason jama'a da duniya mutane, an kasa shi, arne ya kawo shi wannan.
Shi wannan Hart musulmi ne?
A musulmi ba da arne ne, bai musulunta ba duniya. Sai muna da Thomas Carlyle, shi ma in his famous 1840 series on heroes, ya ce wai Hero Worship and the Heroic in History, bukun kenan. Carlyle defended the prophet against early Western slanders. Kaga shi ya defend shi early Western slanders. He praised Muhammad's sincerity and called his message a voice direct from nature's own heart. Kaji, yana kira risala Annabi, murya Annabi, ya ce murya ce wanda take shiga cikin zuciyan bayin Allah. Zuciya take shiga, ba cikin kunnuwa ba. Kowa waye magana cikin kunne yake shiga. Manzo Allah ya faɗi zuciya ke shiga. Zuciya ke. Akwai abin ga Fudalatu. Da su manzo Allah suka shiga Makka, aka fatul Makka. Akwai Fudala. Fudala yana sai ya riga ya yi baki ya cewa ya ga Annabi, ai ya mai caccaka ne. Da manzo Allah suka shigo kawai, Fudala shi ɗauki takobin shi kawai ya dage yana bi Annabi. Lokaci ya yi bayani gaban mata, tashi, mata sun zuga shi. Ya tashi kawai ya je ya caka caka Annabi. Yana zuwa cewa Annabi hango shi, yana kame kame, yana kame kame, kai kusa Annabi, shi Annabi ya ce, "Fudalatun, a Fudala ne?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ni ne." Ya ce, "Ma za tuhaddisu bihi nafsaka? Me kake faɗi cikin zuciyanka?" Ya ce, "Azkurullah, ina zikiri ne, ina zikiri Allah ne." Fudala, ina zikiri Allah ne. Shi manzo Allah ya ce, "Istaghfirullah, ka nemi gafara Allah." Shi Annabi da hannunsa ya dora kan ƙirjin Fudala. Fudala ce wallahi ya rantse da Allah bai taba jin sanyin hannun mutum a cikin zuciyar shi kamar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Fudala kenan. Shi yasa ba kama Annabi. Babu, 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 har abadan babu kama Annabi. Shi yasa mun akwai Turawa da suka yi maganganu da dama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke muka ce muka karanta su da yawa a nan a cikin wannan studio. Suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne, ba biyu ba ne. Sai Malam Abbas, fa tafaddal.
To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, aka ce mata yaya ɗabi'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Sai ta ce kana khuluquhul Qur'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana son ka san ɗabi'o'in shi, ka je ka karanta Qur'ani. In kana son ka san siffofin shi, ka karanta Qur'ani. Kowane annabi yana da mu'jiza, yana da manhaja. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mu'jizan shi da manhajan shi duka Qur'ani ne, saboda girmamawan da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Sannan wata rana an tambayi Sayyidina Ali, ake ce mishi karramallahu wajahu, aka ce mishi, ya Sayyidina Ali, nawa ne kyawawan halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce, kyawawan halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuke so? Ya ce, yanzu kafin in baka bayani, ni ma zan maka tambaya. Kayayyakin jin daɗin duniya duka nawa ne? Irin su mota, su firij, su TV, su akwadu, su banana, su apple, su kayan miya, kayayyakin jin daɗin duniya duka. Mai shi sai ya ce, ya ce, ya Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ya ce kayayyakin jin daɗin duniya ai ban iya ƙirga. Ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata'ud duniya qalil, jin daɗin duniya duka ƙanƙani ne. Amma da ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa innaka la ala khuliqin azim. Ya ce ba ku iya gane qalil ba, ina zan gaya muku azim?
Inda ba a gane qalil ba, ina za a iya gane azim? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani huwa rahmatul muhdatu lil kauni kulli. Shi yasa shi da Allah subhanahu wataala ya halicci duniya, sai ya ce ma duniya ga yanan kyauta daga gare ni, ya kawo mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai rahama ga dukkan talikai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi rahama ne ga ɗaukakin duniya duka, kowa da kowa, kuma ba wanda kuma bai shiga cikin wannan rahama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wa'yansu suna ciki a duniya, mai yiwa lahira, mai yiwa ba su ciki. Amma wa'yanda kuma suke cikin nan duniya kuma still kuma za su iya shiga cikin lahira, shine wanda ya bi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi addinin da ya kawo, to wannan Allah zai karɓi addininsa. Amma wanda ya bi wani addini daban wanda ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ba ruwan shi da shi. To kamar yadda Malam Baba yake magana, ya ce wayansu suna irin wayansu maganganu wanda yake nike jin rashin sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, rashin sani. Kuma duk wanda ka ji ya faɗi wani magana wanda ba daidai ba akan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tarbiyya ne, ba tarbiyyar ruhi, ba tarbiyya na mutunci, babu. Saboda mu duk wanda ya samu tarbiyya na ruhi, ya samu tarbiyya na makaranta, to dole ne zai girmama malaminsa. To duk lokacin da ka girmama malaminka, za ka girmama kuma shehunka, za ka girmama kuma muƙaddaminka. To muna girmama wa'annan ne saboda in ka ga Shehu Ibrahim, ka girmama shi fiye da girmama malaminka. In ka ga Shehu Tijjani, ka girmama shi fiye da Shehu Ibrahim. To in ka ga manzo Allah kuma ya zaka sai ka mutu gaba ɗaya. Shi yasa mu muna girmama wa'annan ne saboda ganin girma na manyan mu, saboda mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Muhammad ya faɗa, mutane da yawa sun yi maganganu kan manzo Allah, arna, musulmai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita garin wajen Makka. Da ya fita sai ya gamu da wata tsohuwa tana nike-nike da kaya. Da ya ganta sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ke tsohuwa, barin ɗaukan miki. Ya ɗauki mata kayan nan, ta ce za ka iya duka? Ya ce zan iya duka, ɗaura mun. Aka ɗaura mishi. Ya ce mu je kuma cikin garin nan Maka, duk inda za ki je mu je na kai miki. Sai ta ce mishi, kai, na gode maka. Ta ce mishi, amma zan maka wani nasiha wanda zai amfane ka ya amfani bayanka. Kan nazala fi hazil makkata rajulun ismuhu Muhammada yadda in nubuwata fala tusaddiqu wala taba'u. Wani mutum ya zo cikin garin Makkan nan, ana ce mishi Muhammadu, yana cewa shi annabi ne. Ina ga maka wannan maganan zai amfane ka duniyanka, zai amfani bayanka. Karka yadda ka bi shi, karka yadda ka gaskata shi. Ya ta gaya mishi haka. Bayan sun kai, ya sauke mata kaya, ta yi mishi godiya. Ya ce mata, awala ta'alamina man ana ya amata Allah, shin baki san wane ne ni ya ke baiwan Allah? Ta ce kai ne wa? Ta ce ana Muhammadu Rasulullah, ai ni ne annabi Muhammadu Rasulullah. Sai ta ce anta anta? Sai ya ce ana huwa, ni ne, kai ne? Sai ya ce ni ne wannan da kike ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka habibi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ita ma ta karɓi kalmar shahada, ta karɓi musulunci. Shi yasa duk wani wanda ka ga bai fahimci manzon Allah ba, ko kuma bai imani da manzon Allah ba, to man ama ama man ama ama ya qalbuhu amahu. Duk wanda kaga yayi makauta, to zuciyan shi ne ta makauce. Akwai wani na nan yana da ido yana gani, amma zuciyan ta makauce. Me yiwa ma malami ne, me yiwa ma malami ne, amma zuciyan ta makauce. In har zuciya ta makauce kuma gani, in ji wani malami mai abin nan, in zan tuna sunan shi, Malam Aliyu Na Mangi mai infiraji, yake cewa In har zuciya ta makauce, to ganin ido ba zai yi fa'ida ba. To Malam Aliyu karramallahu, ko in ce Malam Aliyu Allah ya masa rahama, cikin waƙan sa na infiraji, shi yasa duk lokacin da ka ga mutum bai ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai ga darajar manzo, to zuciyar ne ta makauce. Ko da ido na gani, in zuciya ta makauce mutum bai gani. Shi yasa zaka samu wani malami ne fa, ya yi karatu, ya iya larabci, ya iya littattafan nan, ya tara su da yawa, ya san su, amma in har Allah bai buɗe zuciyan ba, sai ka ga. Shi yasa zaka ji Dr. National Chief radiyallahu ta'ala ne ke cewa, shehu na cewa wa uqima shuyukhun alau, an kulle ko an zama da wayansu mutane bakarara, ma'ana mata marasa haihuwa, har sun girma, har suka kai inda suka kai, amma ina Allah ya kulle zuciyansu, ba su san Allah ba, ba su samu sanin Allah ba. Shi yasa duk lokacin da baka san Allah ba, baka san manzon Allah ba, zuwanka ka yi zuwan zomo, ka zo zu ka koma zu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake yana da matukan, ba ma duniyan gaba, har lahira. In ma za mu yi magana wayansu maganganun, sai mu ce duniyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ma duniya, lahiran ma shi ne ma lahiran. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in har aka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, to babu komai. In aka cire shi a lahira, babu komai. Saboda su bayan Allah nagari ba abin da suke buƙata illa maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa girmama manzo Allah abu ne wanda yake yana da matukan muhimmanci a matsayinka na musulmi. In har aka ce yau mutum bai da ko me, mutum zai fi ka, in mutum ya fi ka ilimi, yi ƙoƙari ka fi shi soyayyen manzo Allah. In ya fi ka sarauta, yi ƙoƙari ka fi shi soyayyen manzo Allah. In ya fi ka kuɗi, yi ƙoƙari ka fi shi soyayyen manzo Allah. Duk abin da mutum zai fi ka, in dai ba wurin manzo, to na ji ka fi ni kuɗi, ka fi ni ilimi, sai na fi ka wurin manzo Allah, yaya? Shi yasa sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi komai, soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi komai, kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi komai. Kai ko aljanna ma tana alfahari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljanna ma ba dun ba inda a ce ba manzo Allah bai shiga aljanna, da aljanna ba ta da daɗi. In har
Haka shi ya ce laulal tizazul jinani bi nurihi lamma hanna nahwal huldi kullu mubassarin. Ya ce in ba don zama cikin aljanna da daɗi ne na haske annabi ba, a da ai cikin aljanna da ba mu gode ce muna cikin aljanna. Inda manzo Allah yake wurin da mu tafi, kuma inda manzo Allah yake, inda Allah ya fi kulawa kenan. Inda Allah ya fi kulawa ne wurin da manzo Allah yake. Shi yasa dole ne a yi ladabi a wurin kiran annabi. Muna ganin wasu yan wayen mu, shi in wani bawa Allah ya ce ba cewa annabi ya mutu, shi wani a to in bai mutu me yayi? Shi wanda ke cewa ba cewa mutu, wato neman ya kirkira ladabi kan da yi magana kan annabi ne, bai laifi ba. Kai da kake son ka ce mai kaman in ba shi mai ya mutu yayi, kai kana so ka kirkiro rashin ladabi kan annabi kenan. Amma kuskure ake yi wannan lamarin da ba su.
Zan shiga cikin maganan nan naka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ɗazu da ake cewa wai kafin annabta ya zo masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun zuwan shi duniya, kai tun kafin halarci duniya annabi ne. Shi yasa kuma a ce zuwan Jibril, wannan zuwan risala za a ce kafin risala ya zo masa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganan nan da kai ka ce wai a ce annabi ya mutu ko manzo Allah ya ƙaura, to gaskiya rashin ladabi ne a ce irin wannan, sai dai a ce ya ƙaura. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah har yanzu bai mutu ba fa, bai rasu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faku daga barin ganin mutane. Mutum uku ne: akwai kafiri, akwai musulmi, akwai mumini. To mutum biyu daga cikinsu ne ba su ganin manzo Allah, amma mutum ɗaya yana ganin shi. Shi kafiri da musulmi, manzo Allah ya faku daga barin ganin su, ba su ganin shi. Amma shi mumini, shi ko da yaushe yana ganin manzo Allah, ko da yaushe yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniyan ba. Wallahi da ya bar mu ba shi cikin duniyan, da duniyan ma ba ta zaunuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai naji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da yake cewa duk wanda ya yi salati gare ni, sai Allah ya mayar min da raina in yi salati gare shi, in ji abin da ya faɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ya yau akwai annabawan da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai Isra'i da Mi'raj, ya ce na zo na wuce Annabi Musa, ra'aitu yusalli fi qabrihi, na gan shi yana sallah cikin kabarin shi Annabi Musa. Kuma da ya je sama ta uku ya gamu da Annabi Musa ko? To wani Annabi Musa ne aka bari cikin kabari? Wani Annabi Musa ne ya zo Baitul Maqdis ya bi shi sallah? Wani Annabi Musa ne kuma ya je sama ya tarar da shi? Shi yasa wato lamarin manzon Allah, lamarin manzanni, lamarin waliyai abu ne wanda yake ya wuce tunanin mai tunani, abu ne wanda yake ya fi ƙarfin tunaninka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu bayan Allah suna nan suna ganin shi ko da yaushe. Kaman Maulana Sheikh Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da wani almajiri, wannan Ibn Arabi Damrawi. Ibn Arabi Damrawi yakan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 24 hours. Shi kowane awa ɗaya yana ganin manzo Allah ne so 14 a dare, tsakanin dare da rana. Kowane awa ɗaya sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ganin shi ne muraratan, ya kazatan lama nama, yana ganin shi ne a farke, a ganin ido. Har wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi laula mahabbatuka bi Ahmad Tijani ma ra'aitani. Ya ce ba din soyayyanka ba da Sayyidi Ahmad Tijani da baka ganni ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu ganin shi suna ganin shi, masu magana da sharan suna magana da shi, wayanda ke munajati da sharan suna munajati da shi. Amma wayanda su ba ganin shi suke yi ba, ko kuma in ce su sun yi nisa da shi, shi yasa su ne za su ga kaman ba su ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ce ko yayi kaza yayi kaza. To nike jin akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda man ra'ani fil manam faqad ra'a al haqqa, duk wanda ya gani lalle ni ya gani, gaskiya ne, don shedan baya kama da ni. Akwai kuma inda yake cewa man ra'ani fil manam fa sayarani yaqza, duk wanda ya ganni a cikin bacci to da sannu zai ganni ya kazatan, zai ganni muraratan, zai ganni ido da ido. To ido da idon nan, shi yasa wannan hadisin shine muke nuna ma mutane cewa su san cewa manzo Allah har yanzu akwai masu ganin shi. Don da babu, akwai masu yin tawili, ai ya ce ya kazatan ɗin nan wai lahira kenan. Manzo Allah bai san lahira ba ne, bai kawo mana yawmal qiyamati ba, ya san lahira. Amma mene? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai masu ganin shi muraratin, har yanzu akwai masu ganin shi cikin ganin abin nan, cikin mafarki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duk tunanin mai tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Alhamdulillah. Muna gani lokacin mu ya kai kenan, an ba mu ishara minti 5 tun da zuma. Jama'a mu gane magana da Malam Abbas yake faɗi kan batun ganin manzo Allah, ko ka yadda ko kada ka yadda. Duniya, zaman da muke ta duniya ya nuna maka ganin manzo Allah shi gaskiya ne. Akwai yau sai a nuna mana video First World War wanda suka yaka gari filin yaki da wasu rikici da wasu news wanda gwada maka duka cikin video ga duka sun mutu ba wanda kiraye. Sai a nuna maka video lokacin da Kwame Nkrumah yake ba da speech da muka samu independence, wanda ke cikin wannan video da yawa sun bar duniya. To bawan Allah, in dai mutum cikin ilimi karaman mutum ya iya ya nuna maka ya ajiye abin da ya bar wanda ya bar duniya shekara 100 ana gwada maka yau, shi karaman mutum, karaman mutum ke, karaman mutum, shi karaman mutum da ke raye, kuma wannan mutum ba ba shi risala ba, ba ba shi nubuwa ba, ko ba wanda ya ambace shi, kuma kasa aka same shi ba musulmi ba ne. Ya iya ya nuna maka cikin ilimin shi, ya nuna maka wanda ya bar duniya shekaru baya, gashi yau yana nuna maka shekara kallo shi kawai yana raye. A gwada maka Bob Marley na waƙa kamar yana raye, ga su wani suna waƙa suna fim kamar suna raye. In dai an gwada maka wayan ga mutane, mutum ya gwada maka shi, to na ga mu'jiza annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe an Allah shine aula da zai maka abin da ya fi haka. Shi yasa in baka yarda ka duba ababen da ke aukuwa gare mu, wa fi anfusikum afala tubsirun. A kawunan mu ma ya kamata muna lura da izinin Allah. A kawunan mu abin da ya faru jiya shekar jiya ka gane Allah ciki. Shi yasa bawan Allah isata ka gane ko ka gane ko baka gane ba, shi hadisin nan ba iya a da'afa shi, ta riga ta fito karara da an da'afa shi ko.
Wato kaman zan shigo cikin magananka, wato kamar yadda kake magana, shi zamanin nan namu ma yana fassara mana abubuwa Irin wannan maganganun cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ka san duniya da kanta mun yi wani zamani da muna da Stone Age. Wanda yake cikin Stone Age, lokacin in yanka za a yi da dutsuna ake yi, in wuta za a buga sai an dutse sai sannan wuta ya zo. Wanda ke wancan zamanin ka ce mishi za a samu wani lokaci kai da kake Maka, ni ina nan, za mu yi magana da kai kuma kana gani na, zai ce maka kai. Shi yasa ilimin waɗanda suka san Manzon Allah ya wuce na kaman wannan misali ne. Shi yasa wa'ancan kowa na da likulli makanin maqal, kowa na da inda zai iya magana, kuma kowa na da matsayin shi. Shi yasa wa'ansu suna can har yanzu suna cikin musulunci, suna can Stone Age. Yanzu kuma muna mene? Technology. Yanzu zan sai in ce maka da in ce maka yau ina gidana, amma kai kuma kana gidanka, zan iya yi magana da kai ba tare da na zo wurinka ba, sai kai mamaki. Wayancan zamunmuna da muka wuce, akwai kuma abin nan, bayan an samu ci gaba aka wuce Stone Age, aka zo kuma abin nan ejin ƙarfe. Masu ƙarfe su kuma a sannan aka so samu ana yanka da wuka. To waɗanda suke cikin yanka da wukan nan lokacin nan, yan Stone Age, suna mamakin yadda za a ce ana yanka da wuka, ana yanka, ana magani. Har mu kuma yanzu waɗanda misali lokacin kullum ana magana in aka kawo yaƙin, lokacin muna yara, in aka kawo maganan yaƙin Badar, ana yi yaƙi, ana da kaifi da abin nan, barandami da fate-fate da adda da takobi da masu, da su ake yaƙi ko. To sai a ce mana ai nan gaba wayannan duka karafuna duka ba za su yi aiki ba, karafuna duka za su daina aiki, wani abu daban za a zo ana yaƙi da shi. To sai yanzu muka ga kalli missile yanda ake, kaga ana can wani yana iya ɗaukan kilomita 1,000 cikin 'yan mintoci ya kai wurin. To malam, kai wayanda suka yi yaƙi da takobi, aka kawo musu cewa yanzu ga shi na ana aika missile yana zuwa, ana aika wayansu abubuwa suna zuwa suna damarar da mutane, suna ba ma ai sai su yi mamaki. To haka ne su kuma wayanda yake ba su san Manzon Allah ba, ko kuma ba su sallallahu alaihi wasallam, ba su san kuma karaman waliyai ba, in ana musu magana ba su understand, saboda su suna can Stone Age, su suna can ba su san inda aka kai ba. Shi yasa wayansu abubuwa ne daban wanda yake sai dai ka ba da misali ga wanda ya gane. Na'am.
Alhamdulillah, Malam Abbas, mun gode. Da haka za mu kawo ƙarshen wannan zama da muke yi tun da aka soma Muharram na farko har zuwa yau. A ƙaramin shawara da zan bayar ga jama'a duka baki ɗaya, wallahi mutum kada ka yadda ka zo da kayanka kiyama a yi bincike ba annabi ciki, wallahi za ka gane kurinka. Yasa kamar yadda Malam Abbas ya faɗi dazu, idan aka fika kuɗi to ka fi kowa son annabi ko ka fi kowa salatin annabi. Dama na taba sata sawa kan status suna, in an ka fi ka kuɗi kama ka yi ƙoƙari ka jure ka fi kowa salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. A Allah hakika muna cikin studio mai suna Malam Diwanin Shehu TV, wanda ke shine jagoran mu a cikin wannan studio da dukkanin ma wasu lamura baki ɗaya. A jama'a, muna tunatar da ku don Allah a subscribe, a muna liking, kuma a duba a YouTube, za a sami mu a YouTube mai suna Malam Diwanin Shehu. Da haka muka kawo ƙarshen wannan zama. Insha Allah, an Allah ya kai mu gobe, za mu sake haɗuwa, amma ina jin lokacin zai bambanta bayan azafar. Amma in mun samu uzuri kamar yadda muka samu uzuri jiya, to za mu kuma dawo da shi kan wannan daidai wannan lokaci, amma lokacin da bayan azafar ne insha Allah. Wa ahirar dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.